Kowa da kowa ne. Zan iya ba dan sanda, zan iya ba barawo, zan iya ba da makaranta, zan iya ba mata aure, zan iya ba karuwa, zan iya ba dan daudu, zan iya ba malami, zan iya ba pastor. Saboda Hausawa ya ce kare da kudinka ina shi abun da yana so.
Amma abin da nake so da kai, kai mana ragi.
Mu ma muna biya 900 700. To menene a ciki?
A gaya musu yau Malam Tanimu ya zo gida, zan tuɓe tab.
In ka yadda, har shekara 10.
Shekara 10? Ai shekara 10 ko keke na fẹ́ mama haushi shekara 10 ya tashi yaki ba ke ba.
A gidan haya.
Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne.
A san mana ruwan nan fa. In baka fito ba dan Juma. Billahi da sai na watso ka tsirara waje.
Matsala dai ne. Gidan haya.
Ni ka watsa wa ruwa ko?
An watsa miki ruwan.
Sai na nuna maka ni matar ɗan sanda ne.
Dan kokara ne.
Billahi ladi sai kin bar gidan nan. Ban taɓa tunanin za ki ci amana ta.
Wallahi shaɗin shedan ne ba zan sake ba.
Har ga mutane mai. Okay. A kanki an yi min ɗaiɗai a kanki. A kanki.
Sakin out.
Na saki matata. Saki uku na saki matata.
Na dawo da matanka. Dawowa uku ne.
La ila gidan haya makaranta ba karatun da ba za ka gani ba, kin ga wata kaddara.
Al'amin Mobis, kamfanin shirin Hausa don ganin jama'a na kallo, su ne da wannan himmar da kuke kallo ta wannan shiri sabo mai tsari da fitar kallon bajinta. A gidan haya. Labarin kallo mai ma'ana don jan kunne, darasai masu fa'ida don shirin ya sami kima a ƙarshen gani na masu kallonsa.
Sannun kula anannan Allah, a haka za a ƙare.
Aure ne fa da kike da zo kina mun magana.
Yaya take ne da fitar ma'anar wannan shiri sabo sabon fita?
Gimbiya, ka faɗar ki, ka faɗar. Iyabo, magana nake. Idan rai na iku kuta ibaci, kin ga daga ƙauye kika dawo?
Allah, mu ba mu tafi ƙauye ba, Ogbomoso ne mun ji.
Wala zan mai da ke gadir.
Mene ne?
Tashi zan yi.
Ba ba saka shiga ban ɗaki ba.
Dama aini dama afo zan yi.
La ilaha illallah. Jama'a ku ji mutan gida. Wannan gingimarin wai afo zai yi kashi. Faruso ya su ba ma zaka ji.
A'a, mama Iyabo, ki ba hankali.
Hajiya, dan Allah ko zan samu daɗin abincin can, dan wanda na karɓa na zuba maganin ɓera a ciki.
Maganin ɓera? Kai ka fi ci da yawa.
Ni ba zan yi tafiya ba.
Ba a ƙi a tsaya ba, za a so a lura a gani mai zai a cikin wani gida.
Banɗaki ɗaya ne tak a cikin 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 Sannan kicin guda ɗaya ne a cikin cikin Sannan mu kai mutum 12 a cikin cikin Ba wani buɗe ido babu rigimar da ban mu kalla ba.
wani gida. wani gida. wani gida. Ba dan tafiya ba, ba a ƙi a tsaya ba, za a so a lura a gani mai zai a cikin wani
A'a ni ba zan yi tafiya ba kuma ba zan ƙin tsaya ba. Zan so in ga menene zai faru a cikin wani gida.
A gidan haya.
Ku kwana kuna kare mu, mu kuma mu kwana muna zabga muku addu'a.
Na gano ka. Kwanan zikiri zaka ni kuma kwana aikin waje zan yi.
Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda, ɗaukar nauyi Babangida Hamza, umarni Sadiq Dan Mafiya. A gidan haya.
To ko fitar da kake yi mai gida ka ɗauki buta cikin dare ka ce zaka zagaya ɗakin ta kake faɗa.
Wannan gida dai gidan haya ne, abin da ka dama sai kai.
A'a, to me dan an yi munafurcin karuwa? To uwarki mai dattin ɗan kwali ita ce karuwa. Kai.
A gidan haya.
Kwarto, kwarto!
A gidan haya. A gidan haya. A gidan haya.
Ayiriri ku mutane, ayiriri ni no yugo da ƴan uwana no situwo na kwashi nono no gi Hausa.
Ayyiriri mu min yi goda ƴan uwana dan baban mulka ya kwashi nono ya ji Hausa.
Tabbas aiki ga mai kare ka.
Search him! Search him! Officer, search him! Search him!
Fitaccen ɗan wasan nan da ya bace a harkan fulafulai da drama, Wato Baba Mulka ya dawo kuma ɗauke da zaratan 'yan wasa kamar su Nabraska, Baban Chinedu, Ɗangwari, Moda, Hadiza Gabon, Yabanya da dai sauransu a cikin wani shahararren fim ɗinsa mai suna
Zuƙi ta malle, Shafi'u zuƙi ta malle mayan ƙarya. Zuƙi ta malle, Shafi'u zuƙi ta malle mayan ƙarya. Zuƙi ta malle, Shafi'u zuƙi ta malle mayan ƙarya.
Zuƙi ta malle. Zuƙi ta malle shiri ne da ya ƙunshi yadda samari ke karkacewa su zuƙa, su zabga, su dinga dankara ma 'yan mata ƙarya daban-daban kamar haka.
Uni Jos. Oh, yar makaranta kenan. Ai ni ma na yi karatun naka na yi a Uni Petroleum.
Da kuma haka.
Ne gansu ko? Gani ya kori ji. Duk ta Bluetooth ake sending ɗinsu zuwa Najeriya.
Mota aka yi sandin ta Bluetooth?
Iye.
Tabɗijan.
Sannan da haka.
So zan rushe gidan sai in siyo wani a Dubai sai ya kawo min shi sai ya sa min.
A Dubai. Za a kwaso gida zuwa ajiye shi.
Zai ɗauko shi ba?
Shi wannan shiri akwai barkwanci, abin sai wanda ya gani.
Ai ba fitsari ba, kashi ma na yi a wando. Wayo Allah, kashi a wando. Ni wayo Allah na. Wayo dan Allah ku tama me, ku tama me da kan.
First question.
Eh, to muna jin ki. Yawa.
Baban Chinedu, kowa ya bar gida.
Ko a bari gida? Ina ƙaramin tambaya. Ko a bari gida? Bai biya kuɗin haya ba ne.
Baban Mulika. Albarkacin kaza.
Albarkacin kaza. Yayi koi.
Dan gwari.
Ina ji.
Inda ba kasa.
Inda ba kasa. Akwai siminti.
Nishadi kuwa ai ba a magana.
Shafi'un kenan? Ɗan ministan ne nan? Ko ɗan gwamnan ne dai? To ƙarya ta ƙare. Taka rawar kan bola.
Na yi zama a birni da duk ƙauye na Hausa, ko magana da yaran su tuntuni na yi nesa, har suka bani aure da yarinya Nafisa, ta bani tuwo da nama da mai, sana ci Hausa.
Kai ka matsa can, kayanka suna tasawa. Da kai magana ma, bakinka yana ta bugawa. In ka matso ni, sai in ji kamar in harsuwa.
Baki gane ba, kamshi ne ke tasawa kin cika ƙarya.
Zuƙi ta malle, Shafi'u zuƙi ta malle bayan ƙarya.
Shirin Zuƙi ta Malle zai fito kwanan nan. Kuna iya neman mu a lambar waya mai kamar haka: 080 25 72 10 94 ko kuma 070 68 44 44 21.
Yaya abubuwan suke tafiya ne?
Kalau boss, ba ka gani ne?
Ka san ni na guje hukuma ne. Samo min shayi na sha mana.
Barka da dawowa yaya.
Wanne irin wasa kuke gani ne? Kuna nasara ne ko gashi kuke karɓa?
A'a, ba gashi muke karɓa ba boss. Ana yi maka waya boss.
Waye?
Ban san ko wane ne ba.
Ina jin ka. Me kake kallo kai kuma?
Cricket.
Wasan yana yin kyau kuwa?
Kallon ya isa haka, ga shayinka.
Sati, ina Abdul yake ne?
Yana nan kusa.
Kirawo min shi.
To boss.
Ka duba garin Hyderabad yadda yake haɓaka. Gidajen da ake siya miliyoyin nerori yanzu sun koma biliyoyin nerori. 'Yan mafiya yanzu karensu ba babbaka kawai suke ci a wannan. Duk irin sana'ar da kake yi za su zo wajenka domin karɓar haraji. In kuma mutum ya ƙi biya su, su ɗauke shi su yi garkuwa da shi.
Yi shiru, yi shiru.
Duk ƙorafin da jama'a suke wa 'yan sanda, hukuma ta ƙi ɗaukan wani mataki a kai. Idan 'yan mafiya suka kashe ka, to sun kashe banza. Kuma Abubakar shine yake jagoran waɗannan 'yan mafiyan. Sunansa kawai ya isa barazana ga mutum.
Kai, baka san kowa ya Abubakar ba ko?
Abubakar mutum ne da ba a san inda yake ba. Hasali ma baya ƙasar nan. Amma kasuwancinsa baya samun tangarɗa ko na sisin kwabo. Sayyid Muhammad Kadiri shine babban sabon kwamishinan 'yan sanda da ya ɗaura ɗamarar karya ƙashin bayan 'yan mafiya. Awa 48 kawai da kama aikin nasa, sai da ya kashe jigajigan mafiya mutum takwas. 'Yan kasuwa da mutanen gari suka fara murna suna tasowa da isowar wannan mutum.
Ina son ka yi min maganin wani ne.
Wane ne shi?
Mahesh.
Wannan gurin ya yi kyau sosai. Kaga wajen fidda raini.
Kai wane ne kai?
Ba za ka san ko ni wane ne ba sai bacin na gama da kai.
Kai mutane suke ba wa kuɗi ka daki mutane ko?
Kwarai da gaske, kuma da zarar na karɓa aiki sai na idar da shi.
Ku rufe min ƙofar nan.
Kada ku rufe ƙofar gaba ɗaya. Ku ɗan bar guri da wani zai iya fita to.
A rufe min ita duka. Kuma ka ga mukullin nan.
Amma fa kai ganganci.
To me zan yi da shi?
Na rantse da uwata da ta haife ni, to ni shege ne idan ban lugugui ka a nan gurin ba.
Kai, ku kaddamar masa mana.
Au, ka kasa budewa ne?
Kasa buɗewa ne?
నా కనులను సూటిగా చూస్తే, నా ఎదుటకు నేరుగా వస్తే, నా పిడికిలి వాడిగా వేస్తే, ఈ పోకిరి పొగరును కవ్విస్తే. నా ఎదురుగా ఎవ్వరు ఉన్నా, ఆ దేవుడు దిగి వస్తున్నా, ఆకాశమే తెగి పడుతున్నా, బిన్ లాదెన్ ఎదుటే నిలుచున్నా. Yeah, yeah, yeah.
చూస్తే కను తీస్తే మరి చూసి చూసి కాలుస్తే చేస్తే తిరిగేస్తే if you wanna wanna say namaste.
ఎక్కడైనా నా తీరెంతే, ఏ సెంటర్ అయినా నా స్పీడ్ ఎంతే, ఏ టైం చెప్పు వస్తానంతే. నువ్వు నేను నిగలాలంతే, ఇక వాడి వేడి చూపాలంతే, వయోలెన్స్ జరగాలంతే. నా ఊహకు వాయువు వేగం, నా చూపుకు సూర్యుడి తాపం, నా చేతికి సాగర వాటం, నే సాగితే తప్పదు రణరంగం.
ఎప్పుడైనా నా రూట్ ఎంతే, ఈ రాంగ్ రూట్ నా స్టైల్ అంతే, హే, నచ్చకుంటే నీ కర్మంతే. రాజీ గీజి పడలేనంతే, మరి చావు రేవు తేలాలంతే, గల్ల పట్టి కొడతానంతే. నే పాడితే అల్లరి రాగం, నే ఆడితే చిల్లర తాళం, నా దారికి లేదొక గమ్యం, నా వరసే నిప్పుతో చెలగాటం. Oh, yeah.
Sa, sunana Anand.
To, ka iya harbi?
Yallaɓai, ba sama da ni a cikinmu.
Ko bindiga guda ɗaya a can. Ja kunamatta.
Na ja.
To, harbe ni. Ka harbe ni.
Dan ka mutu fa.
To shikenan, ni na harbe ka?
A'a yallaɓai.
To kai ka harbe ni. Ko kuma ka harbi waccan robar ruwa.
1, 2, 3.
Wannan abin mamaki ne yallaɓai.
Ya kamata a ce ka san wannan. Bindigogin da ake koya muku harbi da su suna da kyau.
Amma ƙofar fitar halshashin ba shi da inganci sosai. Zai yi wuya su harbi inda ake nufin su harba. Idan kana so ka iya harbi sosai da to ka kasance a ƙarƙashina.
Na fahimta yallaɓai.
Daga ina ka fito?
Daga Madras.
Kuna da kyawawan 'yan mata a can ko?
Haka ne yallaɓai.
Yallaɓai, ina son ganin ka. Ni ɗan kasuwa ne, kuma na siyi fili a garin Madafur. Shine kuma wani ɗan daba yake ta damuna da ƙwace.
Ya sunansa?
Sati.
Sati?
Eh.
To lallai zan ɗauki mataki a kansa.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau nake. Akwai wani mutum mai suna Bushwanan. Kun haɗu da shi ne a 'yan kwanakin nan?
Eh, mun haɗu da shi.
To ka sake kiransa ka ja masa kunne, ka ce za ka kashe shi idan ya sake kai ƙarar kaurin 'yan sanda.
To zan yi hakan.
Ku tsaya na anan, zan ba baba na abinci na dawo. Yanzu. Baba, ga abincinka.
Ina ka tafi jiya? Baka dawo da wuri ba.
Ba inda na je baba.
Kana da ka ce ban san abin da kake yi ba?
Ina zuwa.
Ina za ka je?
Gurin wata yarinya tana aiki ne a can ba nisa sosai.
Me za ka yi a can ɗin?
Na ga muna yin kallon kallo ne da yarinya.
Amma dai bata san cewa kai shashasha ba ne ko?
Kyawun saurayin da ni?
Shikenan kawai dan tana da kyau sai ka so ta. Dubunnan 'yan mata nawa muke gani a kullum? Kai, kaga wata zan kaɗi. Anya zan iya ƙyale wannan kuwa? Gauya, barewa.
1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8. Repeat again. Left and right and left and left and 1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8. Left stretch, right stretch, left and right, left and right and left again and right. Guys, just keep doing. I'll be back.
Kai ba ma ka jin kunya? Ba ka tunawa da nauyin da yake kanka?
Salamu alaikum. Wani saurayi ne ya dame mu da kallo.
Kai! Suwaye nan, me kuke anan? Wace irin jaraba ce haka? Kaga irin abokan naka ko? Ku bace min daga gani.
Ku kuma ya haka?
To laifi ne dan mun leƙa su? Ai dan mu suke yin kwalliyar su gyaran jikinsu. Ka je ka faɗa wa baban naka haka.
3 and 2 and
Kai, zan kaɗi.
Wane ne?
Sunansa Pandu.
Yaushe ya faru?
Satin da ya wuce.
Kuma shine sai yanzu zaka faɗa min? Ta yaya za a ce wani ya dake shi kuma ya fita lafiya lau? Sai na kashe shi sannan hankali na zai kwanta.
Ku je ku kashe min shi.
Kai Nayak, an ce fa mutum 10 ya daka bacin ya ɗaure su a shago. Wani yaron fa kamar zaki yake, idan muka shigo da shi cikin mu zai mana amfani.
Me kike son faɗa ne haka? Ya kike cewa mu shigo da shi cikin mu? To in mun shigo da shi me zai mana? Ke ko kunya ba kya ji?
Kai, ya ishe ka haka.
Soyayyar mu ba ta da amfani.
Ai kai daman mahaukaci ne mara amfani.
Yarka ta dawo?
Bata dawo ba baba.
Kada ka ƙara kira na baba. Ni saurayi ne, nan ba na bakwai. Bari in je in fesa wanka kafin ta dawo. Kaji?
Yaya, saurayinki ya zo yanzu, wai zai je feso wanka ya dawo yanzu.
Yaya dai? Ta wannan kiji. Ka faɗa mata kuwa? Ya kika ji? Akwai duka kuwa? Ba zan iya rayuwa ba in babu ke. Kin fahimce ni?
Me ka ce?
Kirke mana, na baki duka.
Menene wannan?
Sunansa iPod. Samari kamar mu muke amfani da shi.
Baba, kai ne yaro? Yi mana shiru. Zo ki ji, zo ki ji.
Wata yarinya ce daga cikin unguwan nan ta rubuto mana wasiƙa.
To sai ka karanta mana mu ji.
Ai ba komai, yarinyar dai kyakkyawa ce matuƙa.
Baba, kawo wasiƙan karanta maka. Malam Ibrahimi, ka san yadda nake son ka kuwa? Gashi ka iya kwalliya, ga iya tafiya. Babu abin da ya fi ɗaukar raina irin kyakkyawan gashin nan naka. Ga kuma dogwayen gaɓoɓinka suna bani sha'awa sosai. Kai, ba ma ni kaɗai ba, duk 'yan mata unguwan nan suna tsananin begenka. Don Allah, kada ka ringa sauraron kowace ɗaya daga cikinsu idan ba ni ba. Daga masoyayarka Natasha.
Kin gani ko? To ta yaya zan iya saurara kowace? Yara ne ƙanana, aini na yi wa 'yan matar unguwan nan zarra.
Amma ai mu ba mu da sunan wata yarinya Natasha a nan unguwar.
Ke ya kika gani? Dubi yadda nake samun ɗanbin masoya. Ya zan bullo wa wannan lamarin?
Aure za ka yi kawai ka huta.
Idan baka yi yanzu ba, tsufa za ka yi kawai.
Ina za a je kuma yanzu?
Za mu je fatin wani abokinmu ne.
Oh, yawon banza kuma yanzu kuka tsoro da shi?
Wannan abokinmu ne na kusa fa.
Lalle kam idan abokinku ne, shi ma lalle ba mutumin arziki ba ne. Kuma sau nawa zan gaya maka ba na son ka da wancan yaron. Yanzu ma ko kuɗin makaranta ba ka karɓa a gurina. Wai, me kuke aiwatarwa ne?
Baba, za ka makara fa, jirgin zai tashi.
Wai me yasa duk lokacin da babanka yake maka faɗa, idonsa a kaina yake?
Babu ruwana da abin da zaki yi yau, Shoprite za mu tafi kawai. A ina kike? Ina ta yi ne? Kina ina ne? Wayo Allah, wayo Allah.
Wannan rigar taki ta yi kyau sosai. Bari in gani me aka rubuta a nan. Me wannan yake nufi?
Awesome.
Me kika ce?
Kai, waye Fandu a nan? Gaya mun waye Fandu a nan? Faɗa mun kafin in dake ka.
Kai ne kake neman Fandu?
Eh.
Wanda ya gantsa maka marin nan, kaga wasu fararen taurari. To wannan ne Fandu. Ni ne. Zo mu tafi. Ɗauki hannunka.
Ta wani ce, me kake kallo? Mu tafi. Mu tafi. Ka tafi kai gaisuwa a gabansa.
Za ka iya yin aiki da mu?
Ba zan taɓa yin aiki da ku ba, amma ka gaya min wane irin aiki ne, kuma meye kaso na a ciki.
Aikinmu ba irin ƙananan ayyuka ne irin na 'yan jagaliya ba, wanda ka saba da shi. Muna da dokoki. Dokar farko, ba a jin tsoron 'yan sanda.
Kai kake jin tsoronsu, tunda har ka kawo maganarsu.
Doka ta biyu kuma, ba a jin tsoron mutuwa.
Waye wannan kuma?
Wannan shine Nayak, yaro na ne.
Kai, dan me ka doke ni? Rabu da ni, sai na kashe shi, sai ka ci ubanka ɗan iska.
Dakata.
Dan me ka doke ni?
Gashi na daki yaronka, kuma a fadarka, ka kashe ni in za ka iya, ba na jin tsoron mutuwa. Wannan ya sa ne wasa a gabanka. Kai ka san dalilin da ya sa ni dake ka? Dan ka cakumi rigata ne. Ni ba a jan kwalar rigata, kuma ba a yi min haka. Kai kuma game da aikinku, meye ka san ka, kuma meye nawa? Na iya tafiya?
Kaga, ina son ganin ka.
Wace ce wannan kuma?
Kai, ba ruwanka da ita.
Ungo wannan.
Lalle ka ƙware wajen harbi, na ga ka iya sarrafa ta.
Ka ɗauka bana kallon fim ne?
Wannan yaron yana jijji da kai.
Muna buƙatar sa duk da hakan.
Lallai ka daku.
Allah rufe mana baki.
Haka ka yi mini nima. Malam, taimaka min da sadaka.
Tafi ka ba mu waje.
Shikenan.
Waɗannan ƙauyawan sun fara yawan barar tasu ko?
Taimaka min yallaɓai, ciki na sai ƙogi yake saboda yunwa.
Bar gurin nan.
Tafi daga nan.
Kai kuma waye tambaye ka? Waye ce ka bashi sadaka?
Kai mara kunya ne? Ɗauke kafa daga nan.
Dan me zan ɗauke ta? Tashi. Na tambayi wancan mai bakar rigar ya kore ni, ya ki bani komai. Wancan makahon ma ya ki bani ko kwabo, ya hantare ni. Na yadda zan iya ɗaukan wulaƙancin su, amma kai fa waye kai?
Ka daina mu rashin kunya banza.
Ɗauko shi.
Me?
Kokon barar. Bari kuma in gaya maka, ka bar nan gurin yanzu.
Don me za ka kore ni?
Ka tafi abinka na ce. Allah ya saka miki da alkhairi, ya baki miji na gari, Allah kuma ya kare ki daga dukkan wani shaidan.
Kai, tsaya. Yarinya, ya sunanki? Ina za ki je?
Wajen motsa jiki.
Don me za ki dinga motsa jikinki? A hakan ma ba ki da wata makusa.
Ni ne tafiya zan yi.
Ke? Kin taɓa zuwa police station kuwa?
A'a.
To kina so ki je ne yanzu?
Akan wane dalili?
Ina ne gidanku?
Me yasa kake tambaya ta?
Kin ga motar can? Kin gani ko? To ba ni adres ɗinki. Ba ni adres ɗinki na ce, rubuta har da sunanki.
Dalili?
Ba na son wata tambaya. Mutanen ƙasar nan suna kokawa a kan ma'adanan da Turawan Ingila suka sace musu.
Me kake nufi, yallaɓai?
Gwalagwalanmu mana da Turawa suka sace. Kalli fa can, dubi ɗanyen gwal sharaf yana tafiya akan titin can. Kai, zuciyata za ta fashe. Dole na mallaki yarinyar can. Kai yaro, zo ka kai ni gidan tausa kaji?
Wane mutum kake so a kashe?
Yaron maraya.
Kana ji na?
Ina jin ka dan uwa.
Zarar ya shawo kwana ka faɗa min.
To idan ya tunkaro zan maka waya.
Kai, me kake a nan?
Ina ruwanka?
Me kake yi da waya a hannunka?
Rabu da ni.
Da wa kake magana? Da wa kake magana?
'Yan sanda ne, 'yan sanda ne.
Me ke faruwa a nan?
Akwai abin da yake faruwa mana, ka je ka bincika.
Ga 'yan sanda na, je ku casa shi a can, ni kuma zan tunkari inda suke.
Kai, kai, tsaya nan. Menene wannan?
Bindiga ce. A can na tsince ta, shine na kawo maka.
A ina kace ka tsinta?
A can wajen mana, na ɗauka ta ƙarya ce, kuma sai na ji ta da nauyi. Ta gaske ce?
A ina gidanka yake?
Nan kusa ne, ba nisa.
To daga ina kake yanzu kin daren nan?
Daga sinima ne.
Daga sinima kake? Ke, zo nan, zo nan na ce. Ku caje min shi, ina zuwa. Sai na caje ki ke ma.
Ni na tafi kenan?
A'a, ka tsaya.
Har tsawon wane lokaci zan ta jira?
Ba ni na ce ka tsaya ba.
Ina da ayyukan yi fa.
Ba cewa aka ka tsaya ba?
Don me kake duka na?
Ban faɗa maka ka tsaya ba ne? Wanne aiki gare ka? Kai ka san da wanda kake magana kuwa? Kai, ina yarinyar kuma?
Me ke faruwa a nan ne?
Sa, gaggawan mutum.
Sun kashe shi, amma na tabbata da sanin Mr. Bal Reddy, kuma yana da ɗaurin gindin Abubakar ne.
Waye kuma wannan Abubakar ɗin? Sai na tsinke masa kai, ni kaɗai zan rage a matsayin boss mafi girma da ƙarfi. Sai kowa ya zo ya yi mana baya a nan tilas.
Yallaɓai, gashi nan tahowa.
Ina gaisuwa.
Me kake faɗa min ne?
Saurari abin da yake cewa sai ka rubuta.
Ɗana yana fama da ciwon zuciya. Yallaɓai, ni ɗan jarida ne.
Matso kusa.
Na iya maka wasu 'yan tambayoyi?
Eh, ni na kashe Bal Reddy.
Dalilin mai?
Ramuwa, ya kashe yarona, saboda haka ni ma na kashe shi.
To idan 'yan sanda suka kama ka?
'Yan sanda? Su kama ni? To ai a lokacin ma da na kashe wannan, ai akwai 'yan sandan ma, amma ba su yi masa amfanin komai ba. Sai na cimma burina tukuna kafin 'yan sandan su kama ni.
Wanda ake zargi da kisan kai shine ya hira da 'yan jarida kuma har yake yin kuri. Mai zaka ce kai kuma akan wannan? Shin kana ga za ku iya kamo shi?
Ka manta da 'yan sanda da farko, sai da ka je kai hira da mai laifi tukuna, sannan kuma ka dawo zuwa gare mu. Don me kuke yin hakan? Ku ba ku da kishin ƙasar ku ne? Kun san inda za ku tunkari 'yan ta'adda da masu laifi cikin ladabi, amma mu lokacin da ake bala'i da musayar wuta mu ne muke tunkara su, ku kuma kuna can kuna zaune abinku. Amma yanzu gashi dan ba mu kama shi ba kuma ba mu san inda yake ba, amma ku har kun iya samun dama ku je ku gan shi, kuma kuna yin hakan ne don kawai jarida ku te farin jini kuma ku samu kuɗi. 'Yan sanda su ne kaɗai suke da wannan, mu kaɗai kawai, kuma mu ɗin ma sai mun yi nasarar kamo shi, kuma za mu kirawo ka mu baka labari. Kuna iya tafiya.
Zan zo yanzu. Ki jira ni.
A ban sadaka saboda Allah da Annabi. Sadaka.
Ka yi haƙuri.
Sadaka.
Kai ba za ka yin wata sana'a ba sai bara kawai, ragon banza. Taɓa gaban guri ga ka ƙato amma sai matacciyar zuciya. Ko aikin ƙarfi ba za ka iya zuwa ka yi ba.
A taimaka.
Kai, don me za ka zo kusa da ni ka zauna?
Ni ba almajiri ne irin wanda ka sani ba. Kaga, a wancan hotel ɗin nake da zama.
To, kai wane ne?
Kawo masa shayi kofi ɗaya. Kana mamaki ne? Ni mabaraci ne, amma ba na cin abinci garau-garau. Me na yi min tsawa ɗazu, ramuwa kake yi ne? Shin ka san ko ni wane ne? Ni ne shugaban mabarata a ƙasar nan. Ina samun naira 3,100,000 a wata. Ka san mafiya?
Me kace?
Waya kawai zan kira. In na ga dama in sa a ɓaran min da kai.
Sarauniyar motsa jiki ta zo.
Kana jin wai ban ganta ba ne?
Ha, kina lafiya?
Wai kana jin cewa da kai take ne? Kyawar yarinya kamar ta?
Me kake nufi?
Arne da kai take fa.
Ka ga abin da nake faɗa maka?
Na gode maka sosai fa.
Game da me?
Jiya mana ka taimaka min ƙwarai.
Kina buƙatar shayi ne?
A'a, na gode, ni lakca zan tafi yanzu.
Shikenan.
Na gode ƙwarai, sai mun haɗu. Yaya sunanka ne?
Pandu. Ɗebo kayan aiki.
Sai ka je ka yi rahoto a wajen 'yan sanda tukunna kafin ka zo mana nan. Dole sai ka kawo mana takardar korafi daga wajen su.
Mu ba mu da wannan lokacin, kuma ba ni da sha'awar tunkarar wani ɗan sanda. Malam, jini take zubarwa fa.
Kai baka da kunne ne?
Ka ce in je wurin 'yan sanda. To idan ta mutu kafin nan fa?
A, ta mutu mamuna, ni ina ruwana. Wannan doka ce fa. Kana ji na?
Kai ka fi son a yi hakan?
Kana son ka razana ni ne? Kai mai gadi, ku zo ku fitar min da shi waje.
Ah, lafiya kuwa?
Baka da hankali ne?
To yanzu muna iya tafiya police station duka mu biyun, sai ka faɗa musu ƙorafinka, ni ma kuma sai in gaya musu nawa ƙorafin.
Dan Allah ka rabu da ni.
Da ka ce doka ce kuma dole ne.
A'a, taimakon farko shine dole.
Kana ganin na cancanci wannan faɗan da kake yi da mutane a kaina?
Ai ke kin fi ƙarfin hakan ma.
Kai meye sana'arka?
Me naki na tambaya haka da wuri?
Ni ina zaton ka gama digirinka. Kana neman aiki ne kuma baka samu ba.
Ke dai ki gaya min gaskiya, ni ɗan zaman kashe wando ne.
To ka nemi abin yi mana, da wannan zaman haka.
Waye ce miki bana neman aiki? Ni zan iya aikata komai, matuƙar zan samu kuɗi.
Komai?
Na ji wa wancan likitan ciwo, ba ko kwabo saboda ke.
To amma me yasa?
Ni mutum ne mai zaman kansa.
Me zaman kansa?
Na san duk wannan tambayoyin naki, kina so ki gane ni mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza. Eh, gaskiya ni ba mutumin kirki ba ne.
నొప్పి నొప్పి గుండెంత నొప్పి గిల్లి గిల్లి గిచ్చేస్తది, పట్టి పట్టి నరాలు మేలేసి నవ్వులోకే లాగేస్తది. అసలేమైందో తెలియకుందిరో బాబోయ్, రాత్రిరంతా కునుకులేదు ఏ పెట్టి కన్నారు రో. అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా. అత్తమావలు ఎక్కడున్నా కాళ్ళు మొక్కాలిరో, చిచ్చు పెట్టి చంపుతోంది. అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా.
Come on, come on, come on, I saw you. Come on, come on, come on, come on, I saw you. Come on, come on, come on, I saw you. Come on, come on, come on, come on, I saw you. Come on, come on, come on, I saw you. Come on, come on, come on, come on, I saw you. Come on, come on, come on, I saw you. Come on, come on, come on, come on, I saw you.
కొంపలే ముంచకే నువ్వలా నవ్వమాకే, ముగ్గులో దించకే మూతలా పెట్టమాకే, హే, పోరగా చూడకే చలగలా పట్టుకోకే, బతకని నన్నిలా ఇరుకులో పెట్టమాకే. దేవుడా నా మతి చెడిపోయను పూర్తిగా, అయినా బాగుంది హాయిగా. రాత్రిరంతా కునుకులేదు ఏదోటి చెయ్యాలి రో. అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా. మషీన్లోన పెట్టి నన్ను పిండుతున్నది రో, కొట్టి కొట్టి దంచుతోంది.
Oh,
oh, oh, oh. Don't worry, worry. Don't worry, worry. Don't worry, worry. చూడు చూడు నా. ఏమిటి కలవరం ఎన్నడూ చూడలేదే, దీనినే ప్రేమని ఎవ్వరూ చెప్పలేదే. ఏటిలో మునిగినా ఎక్కడో తేలుతారే, ప్రేమలో మునిగితే తేలడం వీలు కాదే. దేవుడా ఈ తెలియని తికమక దేనికో, అరవే ఈ తడబాటేమిటో. రాత్రిరంతా కునుకులేదు పుల్లొట్టి కొట్టాలి రో.
అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ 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 దేవుడా, అదేవ దేవ
Me kan 'yan sandan nan cikin dare haka?
Ku caje gidan nan.
Me kake nema yallaɓai?
Za ki gani ne.
To don me kake bincika mana gida? Me dalili?
Mun samu rahoto kina tara matan banza a gidanki. Ko ba ke bace? Ina nufin kina tara karuwai.
Me kake nufi? Wai ina kake zaton ka zo ne? Mu ba mutanen banza ba ne.
Wace wannan?
Yayata ce.
Bacin ita kuma wane ne yake zaune a gidan nan?
Mu uku ne kawai sai babata.
Babanku kuma fa?
Ya rasu.
Waye kuma yake zuwa gidan nan bayan shi?
Ba kowa.
Akwai wani shashasha a nan sama yana leƙowa, shi kuma wane ne? Yana shigowa gidan nan?
Yana zuwa kuma yana yawan damun mu. Gashi kuma kai ma ka zo.
Zo nan. Ina yi miki ta'aziyyar mijinki. Ta yaya kike iya ciyar da yaranki?
‘Yata ce take aiki.
Tana samun isasshen kuɗi kuwa? Yanzu ina take?
Bata dawo daga gurin aiki ba.
Sai da safe za ta dawo? Ki daina kuka. Yadda kuke yin rayuwa haka da kyar, ta yaya za ki samu kuɗin da za ki mata aure? Ina iya mayar da ita ta zame min kwarkwara? Don na ga kyakkyawar yarinya ce. Gashi ke ma kin rasa mijinki da wuri. Ki wa yar taki magana, zan kula da ita da kyau. Kuma idan ta yadda ta zama kwarkwara ta, za ku dinga samun kariya irin ta 'yan sanda. Amma ke ya kika gani? Ke wa yar taki bayani, ki tabbatar ta gamsu da haka. Kuma idan ta ƙi yadda, zan sa a kama ta a matsayin mai yawon ta zubar. Na sa a kai ta fursun a kulle ta.
Ina gaisuwa.
Kai ne kake shiga gidan can kana damun su ko?
A'a, bani ba ne ba yallaɓai.
Kai ne ake kira Baba na shago?
Ni ba suna na Baba ba, ni suna na Ibrahim.
Daga yau ka zama ɗan rahoto na.
Ɗan rahoto?
Duk mutumin da kaga ya zo gidan nan, ina so ka bani labari. Kuma duk mutumin da kaga ya kula Jamila, ina so ka kawo min labari. Kana ji na ko?
To ba na lambar wayarka.
Sai ka zo police station sannan ka karɓi namba ta.
Oh, yanzu sai na je police station kawai saboda zan karɓi lambarsa.
A ina yake?
Yana nan gurin ba shakka.
Me kake yi haka? Ka karɓo saƙo ne lamba 67?
Waye mai kula da wannan wurin?
Ni ne, me kake nema?
Da halama ƙwaƙwalwarka ba ta aiki sosai.
Waye ya ce haka?
Ina ga ka manta da Malama Maryam.
Wace kuma haka? Kai, dan me kuma kake duka na? A na tuno yanzu. Wannan matar da ta bani naira 200,000 ko?
Ina so in saya wa ɗana riguna ne. Ke kuma me kike son ki siya a nan gurin?
Awarwaro nake son na siya.
To je ki siya.
Kai, ga babana nan.
Kai, don me kake son ka cuci tsohuwar mutane?
Ce maka babana fa.
Karɓi wannan ko in cusa maka ita a maƙogwaro.
Me kuma kuke yi a nan gurin?
Mun zo gurin wani abokinmu ne baba.
Haka ake yi wa aboki?
Laifi ne dan mun zo gurinsa?
Waɗannan abokanka ne?
Yaushe za mu ji daga gare ka yanzu?
Zan ba ta kuɗin ta yau da yamma.
Kuma za ka ƙara 10,000.
10,000?
Ba za ka bayar ba ne?
In 10,000 ne yanzu ma sai in baka. Ungo, na gode.
Wai me ke faruwa ne? Don me ka ba su irin waɗannan kuɗaɗen?
Ai kuɗi ba komai ba ne, haka suke zuwa in sun zo su tafi. Ina iya biyan 200,000 ma a cikin awa ɗaya.
Lalle kam.
Kai, babanka zai ƙyale mu mu yi aikin mu kuwa? Ya cika sa mana ido fa.
Barka dai.
Jamila!
Kai kai, ku tsaya. Ina son in biya ka bashin ka ne.
Wani bashi kuma?
10,000 da na ranta a wajenka. Ba kai ba ne Mr. Afarawo?
Shopping kika je ne?
Eh, kai fa.
Mu mun zo mun yi wa wani gargaɗi ne.
Gargaɗi?
Da alama lift ɗin nan ya makale.
Da alama wani ɗan iskan ya tsaye da wannan lift ɗin.
Ya lift ɗin ya makale ne?
Kada ka damu, muna so mu baka awa ɗaya ne.
Awa ɗaya?
Awa ɗaya.
To ya za a yi kenan?
Ya kuwa za a yi?
Idan muka mutu a ciki fa, shikenan kawai ba wata damuwa. Mun mutu kenan kurum, shikenan ai mun huta da biyan kuɗin haya. Ba wani sauran zuwa yin shopping, da kuma biyan kuɗin transform, da kuɗin wuta ko siyan jambaki kuma jagira.
Ni ba wata kwalliya nake ba, man leɓe kawai nake shafawa idan na yi wanka na.
So amma meye wannan?
Man shafawa ne kawai.
Kai sauri, yarinya ta makale a cikin lift.
Mantar da wannan, yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka yi aiki a hankali kaji cikin nutsuwa, ba wata gaggawa muke ba.
Zo mu je, kai sauri.
Shin kana da budurwa ne?
Ke kina da saurayi?
Ni a yanzu ban ga wanda ya mun ba.
Me kike jira kuma?
Ina son in sami mai ilimi kuma mai kyakkyawan aiki, mutumin kirki sosai.
Babu wanda ya dace da ni a cikin wannan duka.
Me ka ce?
A'a, ina miki fatan alkhairi.
Ka zo da sauri.
Kai wace irin budurwa kake so?
A'a, ni bana buƙatar kowa.
Me yasa?
To, me zan ce? Su mata haɗaɗɗen miji suke so, mai kuɗi kuma mai dalleliyar mota.
Kai da sauri mana.
Ai an gama.
To ai sai ka kunna wutar ko?
Kai ka tsaya tukunna, ka kai lift ɗin can hawa na ƙarshe.
Don me?
Ya yi maka haka?
Me kake nufi da yayi haka? Ku yi sauri ku gyara shi, so kuke mu mutu a nan?
To duk yadda ka ce.
Baki ji ciwo ba ko? Turarenki na da ƙamshi sosai.
Gaske? Kana son shi? Ina da wasu kalolin ma masu kyau guda uku.
Wannan wani irin wasa ne?
Na iya kunna shi yanzu?
Yanzu kuma kana iya saukar da shi ƙasa, sannan sai ka buɗe ƙofa.
Wane ne manajan kamfanin nan?
Ni ne yallaɓai.
Amma lift ɗin banza gare ku. Ya kamata ku gyara shi.
Alau kike? Babu abin da ya same ki ko?
Lafiya ƙalau nake.
Salamu alaikum. Buɗe bakinki.
Mecece wannan?
Promotion ɗina ne ya fito.
Kuma dai?
Ai idan ka tsufa a gurin aiki, promotion ɗinka yana zuwa akai-akai. Bar shi, zan ɗauka. Kada ki damu. Don me kike jin tsoro? Bacin ina nan.
Wane ne kai?
Kai wane ne?
Kai ne kake canja wa murya? Speta ne.
Ni ne faɗar rahotonka.
Mai kuma kake yi a cikin gidan? Ba matar gidan wayan na ce.
Hajiya, ga wayar an ce in baki.
Kun yanke shawarar ke da 'yar taki yaushe zan fara zuwa?
Don Allah ka rabu da mu.
Ba kya buƙatar taimakon namiji?
Ganesh ne ke magana, Banda Ganesh. Baka taɓa gani na a talabijin ba?
Ƙwarai kuwa.
Kana ci gaba da ginin a nan ne?
Ana ci gaba da shi mana.
Kana rukuni na nawa ne yanzu?
Na shida.
Ina so ka turo min da 100,000 yanzu.
Yallaɓai, yaran Abubakar ma sun kira ni sun karɓi kuɗi.
Waye kuma Abubakar? Zan sake kiranka bayan minti 2.
Wai shine ya ce bai san Abubakar ba?
Zai gane kuransa. Haɗa ni da Malam Abdu yanzu. Ina so a kirawo mitin ɗin gaggawa yanzu.
Me dalili?
Zan gaya maka idan mun haɗu. A kira mun Fandu.
Fandu, don me za a kira wani Fandu? Kana ba shi girma har yayi yawa.
Eh, na yi ɗin. Ka sa a kirawo shi, a gaya masa ina neman sa.
Muna da buƙatar samun wata mace kamar wannan.
Malam Audu, tsaya, bari na gan shi sosai. Kai, na biya ka kuɗi masu yawa domin ka kashe min mutane, kuma shine za ka zo mini yanzu tare da su?
Ni dukanku ɗaya kuke a wajena, duk wanda ya bani kuɗi shi zan yi wa aiki, ni ba yaron kowa ba ne.
Kai baka da wanda ka yarda da shi ne? Wannan shine dalilin da ya sa nake son ka.
Kaga, mu ba ma shigowa yankin ku, kuma dan me ku za ku dinga shiga namu yankin? Wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu kuma, wannan banda ganish ɗin ina so ka bani shi.
Me? A baka ni? Kana jin zaka iya kashe ni ne?
Dan kawai an taɓa nuna ka a talabijin shine kake ganin kai wani shege ne?
Kana da shakku ne akan shegantaka na ne?
Shi yasa kake shigowa yankina ka karɓi kuɗi?
Eh, an karɓa, sai me?
Kuma kai ne kace baka san kowa ya Abubakar ba ko?
Eh ɗin ba san shi ba, waye shi? Waye shi na ce?
Zauna.
Waye wani Abubakar?
Yi haƙuri, zauna. Ni na sa aka karɓi kuɗin. Ba ma wai shi kaɗai ba, ni kaina ban san kowa ne Abubakar ba.
Ni na kasa gane kan wannan mitin ɗin naku. Su 10 ne kawai fa, da ka bari na kashe su kawai mu tafi abinmu.
Kaga, kalle ni, kalle ni na ce. Ya kake yin magana sai ka ce mahaukaci ne?
Ba ni umarni, boss.
Wai kai mahaukaci ne? Kai waye kai da zaka shigo yankinmu kuma ka dinga yi mana barazana?
Kai, ka sakan masa riga.
An ƙya saki ɗin, zaka iya yin wani abu ne?
Manta da shi. Ka bani umarni kawai, na kashe su duka.
Kai wanda irin tsagerin banza ne?
Me kake tunani ne? Kawai ka ce eh, ka ga aiki da cikawa.
Kai ba kowa ba a wannan harkar sai tsabar girman kai.
Wannan ba maganar matsayi ba ce, magana ce ta harsashi, ya kashe shi ko kuma bai kashe shi ba.
Ka ce baka san ko wane ne Abubakar ba ko?
Ka kasa yanke hukunci da wuri, da watakila kai ma ka mutu.
Kowa da kowa ya zo, babu wanda aka bari a baya, kuma duka ku kun karya.
Ƙwarai ko yallaɓai.
Ko kuna da buƙatar lemo mai sanyi?
Wai ko duk lokacin da muka zo za ka yi magana da mu sai ka dinga yi mana wata magana kamar kana gatsali.
Ni ba wai gatsali nake yi muku ba. Rayuwa gaba ɗaya ai a ci abinci, a yi barci, a ci gaba da aiki shine kawai a cikinta. Haka kuma kowa yake gudanar da rayuwarsa. Muna da labarin 'yan ta'adda sun yi faɗa a jiya, an kuma kashe mutane da dama. Mu kuma bamu san dalilin yin hakan ba. Kuma ku kun ɗauki alƙalma kuna rubutu kuna cin zarafin mu a kai. Wai 'yan sanda ba san aikinsu ba. Ko 'yan jarida san ba kwa yi mana uzuri.
Mu ga wannan abin ɗaura gashi.
Jamila, Jamila, ina ta gudu, ina binki a baya, hannun fashi na ya ɗauke.
Lallai ta maka kyau.
Idan ba ta yi min kyau ba, sai ki gaya min, sai in cire.
A'a, ta yi maka mana. Tsaya ina zuwa. No, tsaya ina zuwa. Nawa ne wannan tumatirin?
To me kuma zaki da wannan tumatirin? To zo mu tafi cikinsa, mu sai kazan mu kawai.
A'a, ni ka daina taɓa ni.
Duk da ban san yadda kuke da shi ba, amma ina so in gaya miki, ko kaɗan bana son ganin wannan mutumin kusa da ke.
Ina ruwanka? Kai kuma awa, waye kai?
Ya mutu?
A'a.
Fitsari ya yi a wandonsa kawai.
Babana ya mutu shekara 2 da suka wuce a wani haɗarin mota da aka yi. Tun daga ranar na fito rana, dole na yi aiki domin in riƙe ƙanina da babata da kuma kaina. Hakan ya zame min tilas. Duk da cewa ba na son hakan, amma gida idan babu namiji sai su zamo abin rainawa. Kowane namiji sai ya dinga ƙoƙarin kawo jikinsa. Ni na tsani maza ma. Haka nan ma wani ya zo ya ci mana zarafi, ni da babata.
Waye?
Wani ne wai yake so na zama ƙwarƙwararsa.
Waye wannan?
Ka ƙyale shi kawai. Ya ci mana zarafi sosai.
Wai waye shi na ce?
Ka rabu da shi kawai, haka duka maza suke.
Wane ne? Na ce miki wane ne?
Suna na Bishuwar Nine, ni ɗan kwangila ne. Wannan mutumin ne ya sake zuwa wurina, wai sai na tashi na bar wurin ma gaba ɗaya. Idan na ƙi kuma ya ce sai ya kashe ɗana.
A ina kake yanzu? Zo nan, nawa ya tambaye ka yanzu ka bashi?
50,000 ya ce.
Satana.
Na'am yallaɓai.
Ina son ganin ka. Kai nawa za ka bashi ya yi maka aiki?
Yallaɓai, bana buƙatar komai.
Kai, ba na son shashanci. Ƙauyanci, nan birni ne.
Ya aka yi ne yallaɓai?
Barka da isowa.
Ya kake min dariya ne?
Ba komai sa, wannan sabon ɗan sanda ne, bai san daɗin kuɗi ba har yanzu. Ta yaya mutum zai iya rayuwa a cikin wannan ƙasar ba tare da kuɗi ba? Gashi ma ko harbin bindiga bai iya ba. Amma wai a hakan ya ci gasar wanda ya fi kowa iya harbi a makarantarsu. Bari mu gani yanzu idan za ka iya harbin. Gwada min na gani yadda ake yin harbi. Sai tashi, ka saita wancan na ce.
Yallaɓai, ya kake haka ne?
Harbe shi na ce.
Bindiga ce fa.
Juya can ɓarin, sai tashi, ka ɗirka masa halshashi na gani. Ka harbe shi, kada ka damu da komai na ce. Ka saita shi aka, ka harbe shi na gani. Danna kunamar. Ya kawai za ka harbe shi haka siddan? Duk da cewa babu mai tuhumar ka, amma sai na yi bayani. Na ba da rahotanni na ƙarya kawai. Halo, Rodi Satana, wani mutum da ɗan sandan constable ɗinmu guda ɗaya sun mutu yayin musayar wuta da suka yi a tsakaninsu.
Ku turo min wasu ƙarin 'yan sanda. Gumurzun da muka yi a nan, kwanstebur ɗinmu ɗaya ya harbe Sadana, shi ma kuma ya mai da wuta take a nan ya kashe shi.
Saboda kai ne wannan abin.
Tom, zan baka ₦50,000.
Ni ba na buƙatar kuɗinka, amma matata tana buƙatar rumfa a wannan supermarket ɗin naka da kake ginawa.
Rumfa a nan tana kai miliyan 1.5 fa.
Na sani, kama gode wa Allah da kai ma baka mutu ba a cikin wannan musayar wutar da aka yi ba. Ka je ka rubuta sunanta a takarda kurum. Kuma idan ka ƙi, za ka iya yin haɗarin mota ka mutu. Hello? Abokina ya baki kyautar rumfa a supermarket ɗinsa, sai ki masa godiya.
Hi.
Ya dai, gida zaki je ne?
Eh.
Menene a cikin robar taki ne?
Babu komai a ciki, empty ce. Ina son lambar wayarka.
Kawo wayar mu gani. Kai, ina yayar taka take?
Ta tafi gida tun ɗazu.
In ka je gida ka gaya mata ta kirawo ni yau.
Har kun fara kiran juna a waya?
A'a, jiya muka fara yin waya da ita.
Ni ba ni da tabbas ɗin samuwar Allah ko rashinsa, amma na san cewa mutane akwai na kirki akwai na banza kuma.
Wannan ɗan bala'in, baran bashi sadaka kurin in wuce. Unguwan nan, je ka more shi.
Morewa, faɗa min me zan siya da ita, don me kai shiru? Ka gaya min ɗan tamatsitsin yara zan siya ko kuma me? Wannan babu abin da zan iya siya maka.
Kai ka cika surutu da yawa.
Ungo ₦100 ka je ka siya duk abin da kake so. Ka sha Coca-Cola in ka so, ka zubar da ragowar canjin in ba ka so. Ɓace min daga nan.
Halo, yallaɓai, ni ne ɗan rahotonka. Akwai wani saurayi da yake bin Jamila ko da yaushe. Idan ka taho da sauri a yanzu za ka iya riskarsa. Barka da zuwa, yallaɓai. Ka gan shi can, mai shuɗin hakicin can.
Kai, ba kai ne ka taɓa tsintar bindiga ba ka kawo min, sannan kuma yanzu ka tsinci wata yarinya ko? Mai yasa baka kawo min ita ba? Ina buƙatar ta ita ma.
Wannan bindigar da na baka ba tsinta na yi ba, tawa ce. Ka gama harsashin ta nan.
Na fasa ma ƙwaƙwalwa.
Duk harsashin da ka ɓarnatar, lalle sai ka yi bayani a kansa. Amma ni ba ni da wata doka akan duk harsashin da na zubar, komai yawansa.
Lallai kam za ka mutu a musayar wuta kwanan nan, kuma za ka gani.
Ka ɗauka ni ma sabon constable ɗin ɗan sanda ne? Na san komai da ya faru game da shi, kuma na san wanda ya harbe shi.
Ka kira ni ka ce in zo nan. Amma ka shuka ni wajen minti 15 ina jiran.
Yanzu gaya min abin da yake zuciyarki.
Zan faɗa maka yanzu. Amma kai na san ba za ka faɗa min abin da yake cikin zuciyarka ba. Duk da na san kana sona amma ka ƙi ka faɗa min. Kana bi na duk inda zan je a ɓoye ba tare da na sani ba. Kuma da zarar na ganka sai ka wayance da yin wani abu daban. Tunda na kira ka a waya ka san wannan zancen za mu. Amma ka zo nan kamar baka san komai ba. Kana ta wani harbin iskar banza. Duk duniya kowa kamata yake. Amma kai babu wanda yake kamar ka. Babu macen da za ta iya jure halin ɗa namiji irin ka. Kai wani irin bahagon mutum ne. Ni ban san dalilin da ya sa ma nake son ka ba. Ba ka da wasu ɗabi'u na gari. Amma duk da haka zuciyata ta ƙi ta manta da kai. A lokaci da yawa ina tsayawa in tambayi kaina, wai shin dan me nake son ka? Wai shin ka dace da ni kuwa ko a'a? A duk lokacin da na tambayi zuciyata wannan, amsa ɗaya take ƙara bani. Kuma kai ma na san kana so na. Kuma zan yi farin ciki idan ka faɗa min wannan da bakinka.
Lokaci mai tsawo da ya wuce, zuciyata ta kamu da soyayyarki, amma ba zan iya faɗa miki ba, domin na san ba irina kike so ba. Ni ba ni da ilimi, mara aikin yi ne ni. Abin da kawai na san ina da shi shine ni kyakkyawan saurayi ne. Shikenan, ba ni da wani abu daban kuma.
Kai kana da jin kai sosai, kuma wannan shi yasa nake son ka.
Idan haka ne kam ke kin mafi ni jiji da kai, saboda haka bai kamata ki aure ni ba.
Saboda me?
Ni kaina ban san dalili ba.
Rufe idonka.
Don me?
Kai dai ka rufe idonka na ce.
Babu wanda ya ɗau wayar.
Ni ba ɗan daɗi bindiga ba ne da kike gani na. Kya iya faɗa min yanzu idan kina so na, amma ni ina son ki sosai. Amma ki je ki yi tunani kafin ki bani amsa.
Ya na ga ranka a ɓace ne?
To ya kawo za ka gani ba, rayuwata tana cikin tsaka mai wuya.
Wace budurwa ce ta yi maka sabuwar wasiƙa?
Wace ce kuma za ta aiko min da sabuwar wasiƙa? Ka gani software engineer ne ni, amma mata sun fi son hardware engineer.
To me ya faru?
Na haɗu da wasu mutane guda biyu, ɗaya ɗan sanda, mummunan gaske. Idan yara suka gan shi sai sun yi fitsari a wando. Na biyun kuma shi ne Fandu, shi kuma 'yan sanda idan suka gan shi fitsari suke yi a wando. Mutane suna ajiye kuɗi aljihunsu, amma shi Fandu aljihunsa a cike suke da harsashai. Lallai yayi yarka tana cikin tasku domin ta jawo kanta 'yan sanda da yawa da 'yan daba da 'yan mafiya suna yin faɗa a kanta.
Ke Jamila, ki tashi ga abincin karyawanki.
Na ji, zan samu wanda ya yi. Kun ji yana tambaya ta akan wanda ya kashe mutanen Narayana.
Kai ma ka san wancan banzan wawan ne zai aikata haka.
Waye?
Fandu mana shine banzan wawan da zai aikata haka.
A kirawo min shi yanzu.
Menene?
Akwai wani ɗan bayani kaɗan da za ka yi mana.
Eh, ni ne na kashe su.
Wai ya ce shi ne.
Ba gashi ba, ai daman na faɗa muku.
Wai shi ya ɗauki kansa a matsayin Ubangiji ne sai ya dinga kashe mutane haka a banza?
Ina ga sai ka gaya wa Abubakar. Amma kai ya za ka kashe mutum 70 ba tare da ka gaya mana ba?
Kinga, bana buƙatar wani uzuri.
Cire harsashinka.
Kinga, bana buƙata.
Cire bel ɗinka. Ka cire na ce. Ni ina da buƙata. Allah ya maka baiwar komai.
To sai me kuma?
Mu yi wasa?
Ni bana wasa da mata.
Ni ina yin wasan da maza. Dawo. Ka kashe su duka. Kada ka bar ko ɗaya kai.
Jeki, na taho daga baya.
To yau kuma suwa ka kashe? Kai ka san yadda nake son ka kuwa? Ka sa ni ina ta mafarki mara daɗi. Ni na ɗauka kai mutumin kirki ne. Ni yanzu me ya kamata in yi ne? In ci gaba da son ka ko in manta da kai?
Ki manta da ni kawai.
To ta yaya zan iya? Kai kam kana so na kuwa? Kai ka san abin da ka faɗa min yanzu? Duk rigar da na gani a hanya irin taka, kai kake faɗowa a raina. Idan na ga mutum dogo a kan hanya, kai nake tunawa. Idan na ga mace da mijinta, sai in tuna ka. Idan na zauna ina cin abinci ni kaɗai, tunaninka ne yake damuna. Kuma duk lokacin da na ji wayata ta buga, sai na yi tunanin kai ne ka kira ni. Rayuwata gaba ɗaya a cikin tunaninka take. Kuma wace yarinya ce waccan?
Abokiyar aiki na ce.
To don me kake yin yawo da ita?
Saboda dalili irin na aiki.
Ni ba ruwana ma da ita.
Ni mai laifi ne kuma tuntuni ne miki bayanin hakan. Kuma na aikata wasu laifukan ma da yawa a gabanki kina gani. Amma yanzu ke ce mai laifi tunda har yanzu ke kike so na. Ke ya kamata ki yanke wa kanki hukunci. Daidai ne ki so ni ko kuwa ba daidai ba ne? Amma ni na san ban yi kuskuren komai ba a rayuwata, domin wacce nake so na san mutuniyar kirki ce.
గలగల పారుతున్న గోదారిలా, జల జల జారుతుంటే కన్నీరలా, గలగల పారుతున్న గోదారిలా, జల జల జారుతుంటే కన్నీరలా, నా కోసమై నువ్వలా కన్నీరులా మారగా నాకెందుకో ఉన్నది హాయిగా. నా కోసమై నువ్వలా కన్నీరులా మారగా నాకెందుకో ఉన్నది హాయిగా. గలగల పారుతున్న గోదారిలా, జల జల జారుతుంటే కన్నీరలా, గలగల పారుతున్న గోదారిలా. వయ్యారి వానల వాన నీటిలా దారగా వర్షించి నేరుగా వాలినా విలా నా పైన, ఎండేటి దారులా వేచి నువ్విలా చాటుగా పొమ్మన్న పోవెలా చేరుతావిలా నాలోనా. ఈ అల్లరి బాగున్నది. గలగల పారుతున్న గోదారిలా, జల జల జారుతుంటే కన్నీరలా, గలగల పారుతున్న గోదారిలా.
Girl, I'm watching your booty, 'cause you make it feel so naughty. Let's go out tonight and party. Whoa, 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 wow. Girl, I'm watching your VP, 'cause to love you forever is my duty. So feel that you're my baby. Whoa, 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 wow.
చామంతి రూపమా తాళలేము మారాకుమా, ఈ ఎండ మావితో నీకు స్నేహమా చాలమ్మా.
హిందోళ రాగమా మేళ తాళమా గీతమా, కన్నీటి సవ్వడి హాయిగున్నది ఏమైనా. ఇలా ఇది నీ ప్రేమది. గలగల పారుతున్న గోదారిలా, జల జల జారుతుంటే కన్నీరలా, గలగల పారుతున్న గోదారిలా.
Malama, a ban sadaka, kin yi kyau sosai. Kin yi kyau sosai malama, ba ni sadaka mana. Kai ne yau kuma? To ba ni sadaka idan za ka iya.
Kai don me sai zan iya ma zan baka sadakar?
Ai sai in za ka iya, sannan za ka iya kashe mutum ko?
Don me yasa kake kamun wargi ne?
In kawai na ce ka bani sadaka.
Idan na kuma jin ka tambayi sadaka, ballantana ma a ce sai ka zaɓa ma sannan za ka karɓa. Sai na yanka ka.
Wai kana nufin wuyana?
To bari in gaya maka da kyau, na tsani bara, na tsani jahili irinka. Na tsani bara kuma na tsani jahili irinka. Idan na ƙara ji sai na yanka ka, sai na yanka ka. Mutumin banza.
सुख में सब साथी, दुख में न कोई।
Shugaban mabarata, ya kake ne?
Wani mutum ne ya zo da ke ni yanzu.
Waye wannan?
Ya ce ya tsani almajirai, baya son ganin su.
Ka san sunansa kuma kana da adireshinsa?
Ali Bayi zai shigo ƙasar nan.
Zarar ya iso za mu je gidansa mu kashe shi kawai.
Yau shekara 20 kenan ina mu'amala da masu laifi. Kada ki ɗauka cewa ban san lokacin da kike dawowa gidan nan ba. Kuma babu wani abin kirki da ake shukawa a cikin dare.
Ba zan sake ba baba.
Ki mai da hankali.
Ali Bayi zai shigo cikin dare.
Yana son ya dawo mana kenan bacin watanni 6 da ficewarsa. Dole ne mu kama shi a wannan karan. Sai na sa an kulle shi a gidan yari, ko da hakan zai zama ajalina.
To shafa musu jan baki.
To in zane ka da bulala?
Me kuma haka? Ai ni wannan a Dubai kawai na taɓa ganin shi, sai yau na taɓa ganin wannan a India. Ni na ɗauka ba wanda ya kai ni taɓewa da shashanci a duniyan nan, ashe akwai ubana. Wannan kuma menene? Akwai zafi?
Kai, kai, tsaya mana.
Na ji an ce ka faɗi wata magana, kai ka isa ka sa ƙafa wando ɗaya da ni? Ni za ka iya kashewa? To gani a cikin gidanka yanzu, sai me?
Dan Fandu ya kashe mun mutane na ne duka, shi yasa ka samu damar isowa cikin gidana. Kuma na yi kuskure a rayuwata, domin ya kamata a ce na kashe ka tuntuni.
Kuna jiwa wannan tatsuniyar da yake ko? Ina so in ga wannan Fandu ɗin. Dalin, kin ga irin wannan style ɗin? To ki kwafe shi, ina so ki min irin shi an jima.
Yau lokaci ne mai albarka. Idan muka yi baiko a cikin wannan lokacin, za mu samu albarkacinsa.
Don Allah bana so ka ɓata rayuwar yarinyar nan. Tana da manema sosai, mutanen arziki da yawa suna son.
Kina so ki rayu a cikin mutunci kuwa? Ke dama kina da mutunci ne? Kuma ke ce za ki iya kare mutuncin wata? To shikenan, za mu gani. Ku je ku ɓata min wata yarinya yanzu.
Na shiga uku, me haka? Ku fice mana daga gida.
Baba!
Ku buɗe ƙofa.
Don Allah zo mana, zo ka taimaka mana. Za su kashe min yayata.
Kai, ku fice daga nan. Yanzu an gama da ke. Ku zo mu tafi.
Mai ya faru a nan? Ina so ku binciko min abin da ya faru. Wa kuma aka yi wa fyaɗe a nan? Ita? Idan da za ki gaya min su nawa ne, da kuma yadda aka yi miki fyaɗen, da sai na shigar da ƙara.
Ina gama ka da Allah ka fita daga cikin harkarmu. Don Allah, mu ba ma so mu shigar da wata ƙara.
Yanzu ta yi asarar mutuncinta, babu kuma wanda zai aure ta. Amma kada ki damu, zan iya mayar da ita sadakata. Domin ni ina son ta a hakan.
Za ka iya gane ɗaya daga cikinsu?
Eh.
Taho.
Kai fallu, yanzu ina kasuwa, kana ji? Kai, zuba kajin nan a can, kai kuma je ka kantin jagi ka karɓo min kaso na, kana ji? Wannan kuma daga ina aka zo da ita?
Daga Wudil, yallaɓai.
Wudil? To a zube min su duka. Waye wannan? Waye wannan? Wai waye wannan ne? Waye wannan?
Ga Fando can ya samu ɗan sandan nan yana tattabar musashi.
Dan ubanku na ce, waye yake duka na? Wai waye wannan ne? Waye wannan? Duk sai na kashe ku idan ba ku gaya mun ba.
Kaɗan ka gani kenan, wannan ma na yi ne saboda ina zargin ka. Amma idan na tabbatar da hakan, wallahi sai na kashe ka.
Na ce ku gaya mun wane ne ne? Halo? An gama fige kajin nan?
A ba mu sadaka.
Tafi gaban waje, ba ni da canji.
Ai muna karɓar nerorin ma.
Da Allah tafi can.
To bari na yi maka addu'a. Da sunan kowa da kowa, da sunan almajirai, tare da sunan Allah, ka ba wa wannan wawan ₦10 domin ya samu kuɗin sadaka.
Ni kake kira wawa?
Kai masa hari.
Matsa, ina so in gaida mai gida.
Ina son a bani labari, wai waye Fandu?
Kai,